Haɗi, auren haɗi, auren Auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi. Wani auren haɗin alkhairi ne, in an yi za a gano riba ne. Wasu na ga sun ɗauke shi a sharri ne, wasu kuma sun ɗau hakan soyayya ne. Ya kamata al'ummar musu gaggane, auren haɗi cikinsa akwai albarka ne, kuma ana yi don haɗa zumunci ne. Sai dai idan an yi shi don wani buri ne, to sai a kasa yin tsaye a kasa zaune. Auren haɗi, auren haɗi, oh.
Abba, ina fata yanzu ka fahimci cewa zan iya zuwa kowane length akan matata. Ina so ka san cewa abin da na yi maka yanzun nan na tsagaita ne saboda tana nan a wurin kuma ta roƙa maka. In ba dan tana wurin ta roƙa maka ba, to Allah kaɗai ya san inda zan tsaya. Saboda babu abin da ba zan iya aikatawa akan wife ɗina ba. Sannan for the last time, ina so ka sani cewa daga yau babu ni babu kai. Ba wani zancen kai ƙanina ne ko ne ba, babu ni babu kai, kuma ba na so ka sake amfani da waɗannan ƙafafun naka in ganka a ƙofan gidana. Idan na ganka kuma zan iya yin duk wani abin da baka tsammani ba. So kar ka ce ban gargaɗe ka ba.
Haba yaya Mujahid, ni ne fa ƙaninka Abba. Gaskiya irin abun kunyan nan ko gida ba zan iya zuwa in faɗa musu ba. Amma tun da haka kake da buƙata, ba damuwa. Zan bar ma gidanka.
Haka nake so kuma haka nake buƙata, kuma dan Allah in ka tafi kar ka sake dawa saboda ka wuce ka bani.
Shikenan, kaga tafiya.
Akan mutuncin matana ba abin da ba zan iya aikatawa. Useless.
Ƙawata, a gaskiya na ji daɗin ganin ki. Kin ga da kika canja kika yi kyau. Da alamun da yanzu kina jin daɗin zaman gidan mijinki.
Wallahi, wallahi yanzu hankali na a kwance a gidan mijina. Kin ga soyayyen da yake min kuwa? Kiran nan fa kanin shi min rashin kunya a kicin, wallahi da ya dinga dukan yaran na sai da ya suma da shi.
Yanzu kina nufin Mujahid ɗin ne har yadda ki kanin shi akan ke sumar da shi?
Ya ras faɗi da iko ƙara da wai.
Taɓe Ah, masha Allah, komai ya daidaita.
Kin ga ɗan halaka ma yana kira. Hello dear.
Hello baby, na dawo gida ba kenan.
Eh wallahi ai na ce ma zan je gidan Hassana, ƙawata ne.
Okay, ba damuwa my love, take your time. Ni ma wai dama ina son in fita ne, na ce bari in tambaye ki in fita ne ko in bari.
Ni na isa kai ka ban izini in baka abin zai yawa, kar ka damu, ka je duk inda zaka, Allah ya kiyaye.
Okay, to shikenan, in kin tashi dawa kar ki manta ki biya wurin Dr. Usman maganan cikin ki da yake ciwo ɗin nan.
To shikenan, zan je insha Allah. Sai ka dawo.
Ƙawata? Masha Allah. Sai na kamar kin yi nauyi.
Nauyi kuma?
Abin nufi ko mun samu ƙaruwa?
Ah, to masha Allah, daga halamu dai murmushi ne ya nuna mu abin da nake zargi gaskiya ne. To Allah ya raba lafiya.
He auren haɗi, auren haɗi.
Mujahid.
Dakta.
Ga result na matarka. Cikin ne ya sake zubewa.
Dakta, ban gane cikin ya sake zubewa ba. This is the fourth time matana tana yin bari. What could be the problem? Me ke faruwa ne?
Mun yi iya gwaje-gwajenmu, ba mu samu wife ɗinka da matsalar komai ba. Ma'ana lafiyar ta garau take, kuma za ta iya haifuwa normal. To amma ba mu san daga ina complications ɗin yake zuwa ba.
Kuma kun bincika kun tabbatar lafiyanta ƙalau, is she fit to carry a baby?
Kwarai da gaske. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu.
Okay. Ah, baby, a'a, a'a. Na ga kin fara canja fuska, da Allah don't even go there. It's not worth your tears, da Allah. As you can see, we are still young. Za mu ci gaba da gwadawa, idan Allah ya so ya yarda za a dace. Da Allah kar ki ɗauki wannan abun ki ɗora a ranki ya dame ki. Kin ji ko? Please. Doctor, thank you for your consultations. Na ga abin da za mu yi, za mu je in raka ka.
Okay.
So that mai da kai gida ma if need be.
To, ba da Thank you.
Oh. Baby, bari in raka shi.
Mujahid, me yake faruwa ne? Ban gane maka ba, ko baka ba da lafiya ne?
Ai, Biliya, aikin ma ba zai yi ba. Dan wallahi akwai damuwa. Maganan nan da nake gaya maka, yanzu haka cikin Ilham ya sake zubewa.
Subhanallahi, wai me yake faruwa ne?
Ni kaina abin da yake kulle min kai kenan. Saboda ka san likitoci sun duba ta kuma sun tabbatar min da cewa ba ta da wani matsala, she is okay, za ta iya ta ɗauki ciki, ta reni ciki har ta haihu kuma lafiya lau. To ni yanzu kankat na fara tunanin kamar ni ke da damuwa. Kai, ba ma na fara tunani ba, ni ke da matsala kawai. Daga wurina ne.
Hey, Mujahid, gaskiya wannan matsalar ba zai zama daga wurinka ba. Ba za ta zama daga wurinka ba ne. Saboda da daga wurinka ne, tun da farko ma cikin ba zai shiga ba, ba za ta ɗauki cikin ba. Amma yanzu kaga tana ɗaukan ciki yana zubewa ne. Hakan ya nuna kenan wannan matsalar direct.
A Biliya, a Biliya. What are you insinuating? Me kake ƙoƙarin ƙarƙashin harshenka? Ban gane me kake ƙoƙarin yi ba. Ya kake ƙoƙarin alaƙanta wife ɗina da matsala? A bana so. Kar ka sake alaƙanta wife ɗina da matsala. Yauwa, na gaya maka problem ɗin nan ina ga daga wurina ne, kuma za mu ci gaba da gwadawa muna neman mafita. Amma na gaya maka likitoci sun dube ta suka ce she is okay, she is fit. Ba daga wurinta ba ne gaskiya.
To shikenan, Allah ya kawo mafita.
Yawwa, to kaga mafitan nan shine dama abin nema.
Haka ne.
Yawwa, ba ka maganan ka kuma abin nan ke ne.
Mujahid kenan. A'a. Allah shi kyauta. Ubangijin Allah ya kawo mafita.
Wani auren haɗin alkhairi ne, in an yi za a gano riba ne.
Baby, ka san menene?
Sai kin faɗa.
Yanzu fa ya kai shekara 1 Abba bai shigo gidan nan ba.
Waye Abba kuma, baby? Ni na ma manta da shi fa. Wallahi na ma manta da shi. Kai, in ya ga dama har duniya ta naɗe, kar ya sake taka kafansa a cikin gidan nan. Ba gardin banza gardin wofi? Ke san Allah, in dai a kanki ne, ni har yanzu ban canza ba. Gwara in rasa raina Akan in bari wani gardi ya zo gidan nan ya ci mutuncinki. Ha!
Ubangiji Allah ya rufe asiri, komai zai dawo daidai. Amma baby, ni akwai wani abin da yake damuna, wanda kullum in na zauna na tuna hankali na sai ya tashi, har bacci yana hana ni wallahi.
Wani irin matsala ne wannan wanda baki faɗa mani ba?
Mai dai yi sau huɗu fa ina yin ciki yana zubewa. Kuma ina da ra'ayin in ga ‘'yan ‘ya'yana, ko in ce ɗan yaro na na ɗauka.
Wato abin da nake so da ke, baby, shine mu ƙara haƙuri mu kuma ci gaba da addu'a. Allah ya bamu mai zama. Amma ni gaskiya bana so in ga kina daga hankalinki.
Ai dole kuwa hankali na ya tashi. Kalla fa, duk asibitin da muka je sai su ce ba komai, ba su ga komai ba, wani damuwa. Amma sau huɗu fa.
Ni na so ki kwantar da hankalinki, ba na so ki riƙa ɗaga hankalinki. Wallahi ba na so wani abu ya dame ki ko ya same ki. Ki sani in wani abu fa ya same ki, wallahi ba shawara ba tunani ba komai zan iya kashe kaina. Wallahi in dai akan ki ne ba na tantaman wannan wallahi. Kawai ki kwantar da hankalinki, Allah da za mu ci gaba da gwadawa kuma Allah da za a dace.
Ni fa gaskiya ban gane ba, Hassana. Yawwa.
Kamar ya baki gane ba?
Na ce miki matsala ta shine na haihu, sannan kullum barin ciki nake, ta ya hankali na ba zai tashi ba?
Ilham, me kike nufi? Wa har kin manta dan kin samu biyan buƙata, kin samu yadda kike so, kina juya mijinki yadda kike ga dama? To an ga miki inda muka je karɓar taimako a banza ne za su miki?
Kaman ya ba sa aikin banza?
To lokacin da muka je nan suka karɓa hannunki, sannan kuma suka biya miki buƙata.
Ban ba su ko sisi ba.
Ina so ki tuna wannan ranar, me ya gaya miki?
Gaskiya na manta abin da ya gaya min.
To, ni bari in tuna miki, ban manta ba.
Barkanku da zuwa duniyata.
Yauwa, malam, wannan ƙawata ce, sunanta.
Sunanta Ilham, sunan mijinta Mujahid. Mijinta baya ƙaunarta, yana gallaza mata sanadiyan auren haɗi da aka yi musu. Kin yi sa'a, da ba za ki ƙara kwana 10 a duniya ba. Za mu taimake ki, za ki samu biyan buƙata, amma muna da sharaɗi. Sai abin da 'yar sarkin aljanu ta amince. Kin amince?
Wallahi malam, in dai zan mallaki mijina, kowane buƙata ce zan yi. A gaya min buƙatar ta.
Ni ba zan faɗa miki buƙatar ta ba, amma duk abin da yake faruwa da ke, kar ki damu, ita take yi. Ba zai cutar da ke ba. Za ki yi zaman lafiya da mijinki, zai zama tankar bawanki. Hota ni rega 'yar sarkin aljanu. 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 Hota.
Wannan magani babban shi za ki sha, ƙaramin za ki duldula masa a cikin abinci. An gama. Abin da zai karya wannan asirin shine ki faɗa wa mijinki ni na yi maka asiri, kuma wallahi ƙiyayyen da zai biyo baya a tsakaninku sai kin yi da na sani. Amma mu ba abin da zai sanja daga abin da muke samu daga wurinki.
Na yadda malam, insha Allahu ba zan faɗa mishi. Hassana, yanzu kina nufin duk wannan zubewan cikin da nake yana da nasaba da zuwa wajen bokan nan da muka yi?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai ni kuma bai ce min zan yi barin ciki ba.
Ilham kenan. Ai sai ki yi amfani da hankalinki. Ce miki fa yayi duk abin da kika gani, kar ki damu. Tun da nake da kin taɓa ganin yaro a gidan nan ne? Kwari kima fa kina bari. Ni damuwa namiji ne, tunda Allah ya mallaka min shi a hannu ina juya shi da nake so, ni ba da matsala da yaro.
Ni ba zan iya ba, ba zan iya rayuwa har in mutu ko in tsufa ban da 'ya'ya da zan gani in ji daɗi ba. Don haka maza maza sana mu koma wajen mutumin nan a warware shi.
Ilham, ki iya bakinki. Kin san me zai faru muka koma? Kina so ki ja da aljanu? To ni shawarar da zan baki anan, wallahi ki haƙuri. Shine kaɗai abin da zan iya gaya miki.
Auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi. Auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi, auren haɗi. Wani auren haɗin alkhairi ne, in an yi za a gano riba ne. Wasu na ga sun ɗauke shi a sharri ne, wasu kuma sun ɗau hakan soyayya ne. Ya kamata al'ummar musu gaggane, auren haɗi cikinsa akwai albarka ne, kuma ana yi don haɗa zumunci ne. Sai dai idan an yi shi don wani buri ne, to sai a kasa yin tsaye a kasa zaune. Auren haɗi, auren haɗi, oh. Auren haɗi, auren haɗi, oh, oh, oh.